To akwai wani ɗan uwa jiya ya tambayi, wato bayan muka yi bayani akan matsalar wannan na Ar-Rahman alal arshi stawa. Akwai wani ɗan uwa ya ce mini akwai wani taro da muka yi a wani wuri, aka yi mana tambaya akan wannan hadisi na yarinya yarinya bai wannan a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda wato hadisin nan da Malik ya rawaito shi cikin Muwatta, kuma ya yi mantuwa a cikin sanadinsa, ya ce Amr ibn, wato Amr ibn al-Hakam, alhali ko Muawiya ibn al-Hakam ne shine wato ubangijin yarinya karama ɗin nan. Hadisin yadda yake, shi Muawiya ibn al-Hakam ya ce yana da tumaki da awaki, sai sa wata baiwa karama tana kiwo da su, da ya je lissafa sai iske ɗaya babu a cikinsu. Sai ya tambaye ta, take masa ai kura ya cinye ɗaya. A to me yasa baki hana shi ba ko baki gaya mini ba? Sai ya doke ta, ya yi fushi sai ya doke ta. To da ya doke ta, ya doke ta kan fuskanta. Sai kuma abun ya yi mishi nauyi, ya zo gun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya manzo Allah, ga abin da na yi kaza kaza da wannan baiwa, Allah ba zai kama ni akan wannan ba? Ka ce mana mutum ya yi kyawawan ɗabi'u ga mutanensa, gashi abin da na yi ma wannan baiwa. Ita baiwa daga kudancin ƙasar Masar ne, baka ce, kuma ba ta jin larabci sosai. Shine aka zo da ita a wurin manzo Allah sallallahu, yace ya manzo Allah, menene a kaina? Yace to ba abin da dai ya kamata ka yi kamar wato ka yanta ta fi sabilillahi, saboda Allah ya gafarta maka wannan abin da ka yi, ita kuma ta samu daman bauta ma Allah ubangijinta. To a nan shi yace masa, to ya manzo Allah, ai ina da wato bashin wuya, wato bashin yanta wuya a kaina, ina yanta ta ta wadatar? Yace za ta wadatar in ka kawo ta naji furucinta. To aka zo da ita wurin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya tambaye ta cewa ina Allah? Sai ta ce masa a sama yake. To wane ne kai, wane ne ni? Ta ce masa kai manzon Allah ne. To kun ji dai wannan yarinya ɗaya ba ta jin larabci, na biyu ƙarama ce, kuma na uku manzon Allah bai saba tambayan mutane ina Allah ba, yana tambayan su wane ne ubangijinsu, me suke bautawa, shine tambayan da yake yi. Saboda haka wannan riwaya Abubakar ibn al-Arabi ya ce wato akwai ittirabi a cikinta. Sai aka samu wata riwaya na wannan hadisi a cikin Albaihaqi. Kuna iya komawa a cikin littafin Baihaqi a cikin Kitabu Zihar a juzu'i na 7 shafi na 387. Idan kun koma wannan littafi insha Allahu za ku samu cikakken bayani akan wannan hadisi da ittirabinsa. A cikinsa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka zo da wannan yarinya sai ya tambaye ta yace wane ne ubangijinki? Tace Allah ne. Ni wane ne ne? Tace masa kai manzon Allah ne. Yace masa mu'mina ce, ka je ka inta ta. A wani hadisi kuma da ya ganta yace mata atashhadina an la ilaha illallah? Tace i. Wa anni rasulullah? Tace i. Wato ta nuna da kanta i, ta yarda da wannan. Shine yake masa mumina ce, ka je ka inta ta. To saboda haka malaman sunna lokacin da suka karanta wannan hadisi suka ga wannan ittirabi a cikinsa, kuma sun ga akwai wani lafazi za a kama, wane ne abin da annabi ya faɗa. Kuma har a cikin Baihaqi ɗin nan ya nuna ita yarinya ɗin nan ba wai kurun ba ta jin larabci ba ne, a'a, ba ta da maharshen magana, bebiya ce, ko me ake cewa, wato bebe wanda baya magana, to bebiya ne Hausa suke cewa ko ya dai suke cewa bebiya. To saboda haka ita wannan yarinya ba ta da maharshen ta faɗa, saboda haka da aka tambaye ta ishara kurum ta yi. Wannan ishara ma'abota riwaya sai suka fassara abin da ita ta nuna ɗin nan, su ne suka fassara shi da manufofinsu da kalmominsu, waɗanda kalmomin ba na annabi ba ne, ba kuma bayani na annabi ba ne, ballantana a kafa hujja da shi a ce Allah na nan a sama kamar yadda wannan yarinya ta faɗa. Ai Allah ya faɗa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Amma wannan istiwa'i malamai sun bayyana cewa ba wai na jiki ba ne, ba na zama ba ne, ba yanda kuma mu mutane muna fahimta ba ne, wani ma'ana ne wanda Allah ya keɓanta da shi. Abin da yake wajibi akan mu shine mu yi imani da shi kamar yadda ya faɗa, babu kwatanci, babu kamantawa, babu wani shakku. In an yi haka an dace da sunna. In kuma an sa son zuciya aka mai da Allah wani abu ne mai jiki yana zaune a wani wuri, to aka saba ma aqidar musulmi, an bi aqidar ma'abota bauta ma gunki. Allah ya kiyashe mu. Shine abin da muna so mu ba wannan dan uwa amsa akai. Wannan hadisi wato muttaribi ne, waɗanda suka faɗi ittirabinsa cikin malamai Abubakar ibn al-Arabi radiyallahu anhu. Wannan Abubakar ibn al-Arabi dai wato shine malamin nan ba Maliki wanda mai abin da mai Qurtubi yana ce zakara za Muhammad ibn al-Arabi khizanatul ilmi wa qutb al-maghribi. To shi wannan Abubakar ibn al-Arabi al-Ma'afiri yana da littafi wanda ake ce masa Al-Awasim min al-Qawasim. Al-Awasim min al-Qawasim, a ciki ya kawo duk wa'annan zantuka da nake gaya muku. Kuna iya karanta wannan littafi, za ku samu cikakken bayanin wannan matsala. Sannan kuma yana da Ahkamul Qur'an, littafi wanda ya rubuta akan bayyana hukunce-hukunce da suka zo a cikin Alqur'ani. Ana iya kuma karanta wannan littafi a ga abin da Allah Ubangiji ya fahimtar da shi kuma ya bayyana wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To dan uwa wanda ya tambaya, in yana nan dai, abin da zan gaya masa, wannan hadisi na Muawiya ibn al-Hakam wanda Imam Malik ya yi ɗan mantuwa ya ambaci sunansa Umar ibn al-Hakam. Ibn Abdulbarr a cikin Tamhid da kuma Istizkar ya bayyana cewa Malik mantuwa ya yi, sunan mutumin na gaskiya shine Muawiya ibn al-Hakam, ɗaya daga cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine mai wannan kissa. Kuma wannan hadisi an wato a muttaribi ne na ɗaya. Na biyu kuma za a yi amfani da shi daidai da sauran hadisai wa'anda idan an ambaci sunan sama ana nufin girman Allah, ana nufin girmama Allah da girmama sha'aninsa da bayyana mulkinsa da malakutinsa ne, ba ana nufin zatinsa ba. To Allah wato ya kiyashe mu daga duk wata aƙida wanda ba za ta dace da tafarkin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Allah ya sa mu dace.